Yau Alhamis 3 ga watan Agusta shekara ta 2023. Kafin a ji abubuwan da muke tafa da su, gasar fili da kanun labarai.
To Hauwa, shugaban Amurka Joe Biden ya yi kira da a gaggauta sakin shugaban Nijar Muhammad Bazoum, wanda aka hambare a makon jiya a wani juyin mulkin da sojoji suka yi. A yau Alhamis ne ake sa ran tsohon shugaban Amurka Donald Trump zai gurfana a gaban wata kotun tarayya da ke nan birnin Washington DC. A kuma za a ji cewa Morocco ta doke Colombia da ci 1-0 mai ban haushi a gasar cin kofin duniya ta mata, kuma ta kafa tarihi.
Kanan labaran kenan. A ɓangaren rahotanni za a ji cewa sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun yi watsi da matakan da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka a zaman da ta yi a Abuja a ƙarshen makon jiya, inda suka ce babu wata barazana da za ta sa su ja da baya. Idan shirin ya leƙa Najeriya, za ku ji yadda gwamnatin jihar Borno ta rarraba kayan abinci ga mutane 13,000 domin rage musu raɗaɗin halin da suka tsinci kansu sakamakon cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi. Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin, ciki kuwa har da shirin Lafiya Uwar Jiki tare da Hawa Umar. Amma yanzu sai a ƙara gyara zama domin sauraron labaran kashin farko.
Ga labaran. Yau Alhamis shugaban Amurka Joe Biden ya yi kira da a gaggauta sakin shugaban Nijar Mohamed Bazoum, wanda aka hambare a makon jiya a wani juyin mulki da sojoji suka yi. Biden a cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce Nijar na fuskantar babban ƙalubale ga dimokuraɗiyyarta. Al'ummar Nijar na da 'yancin zaɓen shugabanninsu, sun bayyana ra'ayinsu ta hanyar zaɓuka na gaskiya da adalci, kuma dole ne a mutunta hakan, in ji Biden. Manyan hafsan hafsoshin tsaro na ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka sun kammala taron kwanaki 2 na tattaunawa makwabce ta Najeriya game da halin da ake ciki. Kwanaki bayan juyin mulkin, ƙungiyar ECOWAS ta sanya takunkumi kan shugabannin da suka yi juyin mulkin tare da sanya wa'adin ranar Lahadi su maido da Bazoum, tare da yiwuwar yin amfani da ƙarfin soji idan ba haka ba. A yau Alhamis ne ake sa ran tsohon shugaban Amurka Donald Trump zai gurfana a gaban wata kotun tarayya da ke nan birnin Washington domin fuskantar tuhuma kan yunkurinsa na yin watsi da faduwarsa zaɓen 2020. Gabanin gurfanarsa a yau Alhamis, an tsaurara matakan tsaro a yankin da kewayen da ke harabar kotun. Ana sa ran Trump zai bi tsarin da ake kafin gudanar da wanda ake tuhuma, ciki har da ɗaukar hoton yatsansa da kuma amsa ƙin amincewa da laifin da ake tuhumarsa. 'Yan ƙasa masu taya alƙali yanke hukunci ne suka amince da tuhume-tuhume guda huɗu kan Trump a cikin wannan makon da suka haɗa da haɗa baki don damfarar Amurka da yunƙurin kawo tsaiko don hana masu kaɗa ƙuri'a haƙƙinsu na gudanar da sahihin zaɓe. Masu gabatar da ƙara sun ce a cikin tuhumar da ake yi na cewa Trump ya sha yin ikirarin magudin zaɓe da ya san ba gaskiya ba ne, kuma ya tursasa jami'an zaɓen jihohi da mataimakin shugaban ƙasa na lokacin Mike Pence da su ɗauki mataki don tabbatar da Trump ya ci gaba kan karagar mulki. Akalla mutane 13 ne suka jikkata a Koriya ta Kudu bayan da wani mutum ya tunkari wata mota akan titi, sannan ya fito daga cikin motar ya fara daɓa wa mutane wuƙa a cikin wata cibiyar kasuwanci a birnin Songnam. 'Yan sanda sun ce akalla mutane tara ne suka mutu sakamakon caka musu wuƙa, sannan wasu huɗu suka jikkata. Ba su tabbatar da ko wasu na cikin mawuyacin hali ba. 'Yan sanda sun yi wa wani wadda ba a tantance ba kowane ne ba tambayoyi, wanda aka kama a wurin da lamarin ya faru. Ba su ce open ba kan wani dalili na kai harin.
An jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu je ga rahotonmu na farko wanda zai kai mu jamhuriyar Nijar, inda sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar din suka yi watsi da matakan da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka a zaman da ta yi a Abuja a ƙarshen makon jiya. Suka ce babu wata barazana da za ta sa mu ja da baya a manufofin da suka sa a gaba. Shugaban majalisar CNSP ta sojojin da suka hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum, Janar Abdulrahman Tchiani ne ya bayyana hakan a jawabin da ya yi wa al'ummar ƙasar ta kafar talabijin a daidai zagayowar ranar 3 ga watan Agusta da Nijar ɗin ta sami 'yancin kai. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani kamar yadda za ku ji.
Matakin dakatar da tallafin manyan ƙasashen duniya na daga cikin jerin abubuwan da Janar Tchiani ya taɓo a wannan jawabi.
Nous avons été surpris par leur empressement à condamner la prise de pouvoir.
Yana mai cewa mun yi mamakin yadda waɗannan ƙasashe aminai suka yi hamzarin yin tur da juyin mulkin da majalisar CNSP ta jagoranta, har ma suka fara hukunta Nijar da al'ummarta, tare da dakatar da hulɗar da ta shafi ayyukan da suke gudanarwa a fannin tsaro.
S'agissant de la CEDEAO et de l'UEMOA, c'est avec une stupéfaction que les Nigériens ont appris les sanctions illégales.
Ya kara da cewa su kuwa sai da yawo da UEMOA, cikin yanayin ɗaurin kai ne 'yan Nijar suka samu labarin sun kakaba wa ƙasar takunkumi irin na rashin imani da rashin adalci da saba doka. Hasali ma, a tarihin wata ƙungiyar ƙasa da ƙasa ba a taɓa ɗaukan irin wannan mataki kan wata ƙasa ba. Karan farko kenan da irin haka ke faruwa ba tare da tuntuɓa ba, har ma da yi wa ƙasar nan kamuwar kuɗaɗenta a bankuna tare da barazanar amfani da ƙarfin soja.
Le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie rejette en bloc.
Ya ce majalisar CNSP ta yi watsi da waɗannan jerin takunkumi, kuma ba wata barazanar da za ta sa ta ja da baya daga matsayinta. Nijar ba za ta yarda da kowane irin katsalandan a harkokin cikin gidanta ba, saboda haka ya yi kiran dukkan 'yan ƙasa su haɗa kai domin murƙushe wannan yunkuri.
A gaida Suleiman Mumuni Barma da wannan rahoto, da fatan za a mana afuwa. Yanzu ga Sarfilu da ci gaban labaran duniya.
Shugaba Vladimir Zelensky ya ce Ukraine tana yin iya ƙoƙarinta tare da abokan aiki don ƙara samar da tsaro na sararin samaniya. Ukraine ta ce harin da Rasha ta kai tashar jiragen ruwa ta Izmail ya lalata tan 40,000 na hatsi. Jami'an ƙasar Ukraine sun ce harin da Rasha ta kai ranar Alhamis ya afka wani coci mai cike da tarihi a birnin Kherson, wanda ya raunata akalla mutane bakwai. Wurin da aka kai harin dai shine babban cocin St. Catherine, inda hukumar bayar da agajin gaggawa ta Ukraine ta ce wani hari na biyu da aka kai ya raunata wasu ma'aikatan agaji huɗu da ke aikin kashe wuta bayan harin na farko. Yau Alhamis ƙasar Thailand ta shiga cikin rikicin siyasa yayin da aka ɗage zaɓen sabon firaminista, wanda ya ban masarautar ba tare da sabon shugaba ba ko sabuwar gwamnati ba, kwana guda bayan da jam'iyyar Move Forward Party ko MFP ta lashe zaɓe. Ta fice daga ƙawancen nata, wanda ya haifar da zargin cin amana. An dai tsara gudanar da zaɓen ne a ranar Juma'a 4 ga watan Agusta. Wannan rashin tabbas na siyasa na zuwa watanni 3 bayan da MFP ta lashe mafi yawan kujeru a zaɓuka, wanda jama'a suka yi kausar suka tare da yin watsi da gwamnatin tsohon Janar Prayut Chan-o-cha mai ƙawancen da sojoji. Fiye da 'yan ƙasar Thailand miliyan 14 ne suka zaɓi MFP da tsatsauran ajandarta na yanke sojoji da kan karagar mulki da wargaza tsarin tattalin arziki da kuma gyara dokar cin mutuncin masarautar, wadda ta haramta sukar daular mai ƙarfi.
Barka da ƙoƙari, Nura Ado Suleiman. Yau sharhin jaridun zai soma ne da jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya. Ta ruwaito shugaban ƙaramar hukumar Ijebu da ke jihar Ogun, Omobolaji Odusonya, ya haɗa hannu da mahautan yankin a wani mataki na daƙile ci gaba da yaduwar annobar anthrax. Jaridar ta ruwaito Odusonya na cewa ana buƙatar mahautan su mutunta sharuɗan da aka gindaya na tsaftace kansu da dabbobinsu, tare da shimfiɗa musu hanyoyi mafi dacewa da za su bi wajen kula da dabbobin nasu. Daily Trust ta kuma ce shugaban ƙungiyar mahautan, Alhaji Musa Abesin, ya ce yana da matuƙar mahimmanci lokaci zuwa lokaci likitocin dabbobi su riƙa waiwayansu. To sai jaridar Punch duk dai a Najeriya da ta yi sharhi game da batun da ya shafi juyin mulkin jamhuriyar Nijar, wanda ya zuwa yanzu hankula ba su kwanta ba la'akari da irin matakan da ƙasashen da ke makotaka da ita ke ɗauka. Jaridar Punch ta ce a yayin da ƙungiyar ECOWAS ke kakaba wa sojojin da suka hamɓarar da mulki a jamhuriyar Nijar takunkumai, gwamnatin Najeriya ta bayyana dakatar da baiwa ƙasar wutar lantarki. Haka ma gwamnatin Cote d'Ivoire ta sanar da dakatar da duk wata hulɗar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu, ciki har da dakatar da shige da fice na kayayyaki daga ƙasar. To da wannan zamu leƙa Amurka da jaridar Washington Post tana cewa shugaban Amurka Joe Biden ya yi Kira ga sojoji da suka yi juyin mulki a Nijar su gaggauta sakin zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum tare da mutunta demokradiyyar ƙasar. Washington Post ta rawaito Biden ya yi wannan kira ne cikin wata sanarwa ga Nijar a yayin da take bikin cika shekaru 63 da samun 'yancin kai daga Turawa. To sai ƙasar Italiya da jaridar La Repubblica ta rawaito auren Firaministan Canada Justin Trudeau da mai ɗakinsa Sophie ya kawo ƙarshe bayan shafa shekaru 18. Jaridar ta ce sanarwar da Firaministan ya yi ta shafukan sada zumunta ya ce dole ce ta kawo haka bayan doguwar nazari tsakaninsu, duk kuwa da cewa Allah ya albarkace su da yara uku. Bari mu karkare da jaridar Mizzima da ake wallafawa a Myanmar. Ta ruwaito ma'aikatar da ke kula da haƙoƙin al'umma a ƙasar ta Myanmar ta fitar da wani rahoto game da kisan kare dangi da na gilla da sojoji suka yi wa fararen hula bayan ƙwace mulki cikin watan Fabrairun shekarar 2021. Jaridar ta ruwaito rahoton na cewa a shekarar 2021 mutane 144 aka yi wa kisan kare dangi, sannan wasu 85 a shekarar 2022, yayin da a shekarar 2023 mutane 48 aka kashe. Baya ga haka, rahoton ya kuma ce ya zuwa watan Yulin da ya gabata adadin mutanen da aka jikata ya kai 1,595. To gare ka, Nura.
An gaishe ki, Zainab Ibrahim. Fafutukar da ƙungiyar da ke ikirarin kafa ƙasar Biafra ta IPOB ke yi a yankin kudu maso gabashin Najeriya ya yi sanadiyar hasarar dukiyar da ta zarce naira tiriliyan 7.5 saboda yadda take tilastawa mutane zama a gida kowace ranar Litinin da kuma kai hari kan dukiyoyin jama'a. Daga Kalaba, Murtala Adamu Ibrahim ya aiko mana da rahoto.
Gwamnonin yankin kudu maso gabas na ci gaba da jan hankalin al'ummar yankin, ma'aikatan gwamnati da masu zaman kansu, har da 'yan kasuwa da su yi fatali da wannan dokar ta hana su fita domin fitowa zuwa harkokinsu na yau da kullum, kamar yadda gwamnan jihar Enugu Dr. Peter Ndubuisi ke bayyana wa manema labarai.
And that is at the
Wannan shine babban abin da muka sa gaba. Ya kamata mu tabbatar da tsaron lafiyar jama'anmu, kuma mu ya zama lalle mu fito mu faɗa muku cewa ku fito kasuwancinku, kada ku saurari mutanen da ba su da ruwa da tsaki a tattalin arzikinmu da zamantakewar mu.
Go about their business.
Yankin kudu maso gabashin Najeriya yanki ne da al'ummar yankin suka yi zarra wajen harkokin kasuwanci, amma rikicin ya sanadiyar asarar ɗimbin dukiya sakamakon harin da ake kaiwa dukiyoyinsu. Igwe Kalu wani ɗan kasuwa ne kuma ya tabbatar mana da haka.
Da farko abin ya zame mana babbar matsala domin ya shafi harkokin kasuwancinmu. Abokan cinikinmu daga sassan jihohin ƙasar nan sun daina zuwa. 'Yan kasuwa da dama daga cikinmu ba ma iya fitowa kasuwa saboda barazanar da muke
Ba 'yan kasuwar yankin ne kaɗai wannan matsalar ta shafa ba, har ma da wasu 'yan arewa masu kawo dabbobi yankin, inda wasu lokutan ake kona motocinsu da kuma dabbobinsu. Alhaji Muhammad Hadeja yana mai cewa.
Domin menene? Abu ne za ka je ka ɗauko shi daga arewa kawo shi nan, wani direban ya ce shi ya daina ɗauko kaya daga arewa ya kawo kudu, iya tsoron kar abin ya tsara da shi a ƙona dukiyarsa.
Gwamnan jihar Anambra Chukwuma Soludo na daga cikin gwamnonin da suka fi ɗaga murya akan wannan matsala, yayin da yake cewa jiharsa kaɗai ta yi asarar da ta kai sama da tiriliyan 2.5.
Anambra today officially marks the end of the sit at home.
Hakan na nufin an kawo ƙarshen zaman gida da ake a Anambra, kuma muna sa ran daga ranar Litinin za a buɗe makarantu, mutane su tafi aiki, a buɗe kasuwanni. Duk inda ka zagaya a yanzu za ka gane cewa an samu canji ta fannin tsaro, kuma za a ci gaba da tabbatar da hakan.
You move around here, you will notice that it's not the usual.
Ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar IPOB, Mr. Peter Chibuze, ya shaida mun cewa shari kawai ake musu domin su ba sa fafutuka da makamai.
We fight to reclaim our mandate.
Muna fafutukar kwato mana hakkinmu ne mu maido da mulkin ƙasar nan mai suna Biafra. Dukkan abin da kafafen yaɗa labarai ke cewa farfaganda ce duk ƙarya ne. Ƙoƙarin da suke yi na ɓata mana suna ne a dukkan duniya don mayar da ƙungiyar IPOB tamkar ƙungiyar ta'addanci. Makamin da muke da shi kawai shine bakinmu na faɗin gaskiya, mu sanar da duniya cewa muna son a dawo mana da 'yancinmu, muna son ƙasar mu ta zama ƙasa mai cin gashin kanta ba. Ni mamba ne na ƙungiyar IPOB, ba ana gaya mini ba ne.
I am telling you as a member.
Masana harkokin tsaro na ganin cewa dole sai 'yan ƙungiyar sun bi tsarin hanyar diflomasiya sannan za a iya samun sulhu tsakanin su da gwamnatin Najeriya, kamar yadda Nura Bodinga, masana harkar, yake cewa.
Wato duk abin da ka je a yaƙi aka fafata kuma bai a ci nasara ba, mafi maslaha shine a dawo a teburin shawara.
Dangane da makomar tattalin arzikin yankin kuma, ga Dr. Bashir Acida, malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto.
Don haka mafita ga wayannan mutanen, dole su diba a zauna da su a ga me ya kamata a yi. Wannan abu dai ba kowa suke cutarwa ba illa kansu.
Har zuwa wannan lokaci babu wata alamar da ke nuna cewar ana kama hanyar kawo ƙarshen wannan matsalar da ke ci gaba da ƙasar yankin kudu maso gabashin Najeriya. Murtala Adamu Ibrahim Kalwa, RFI Hausa.
Gobe ne ake sa ran hafsoshin sojin ƙasashen Afirka ta Yamma su kammala taron su na kwanaki 3 a Najeriya domin baiwa shugabannin yankin shawarar da ta dace akan ɗaukar matakin soji a jamhuriyar Nijar muddin matakan diplomasiya suka gaza samar da abin da ake so. ECOWAS ta baiwa sojin da suka yi juyin mulki a Nijar wa'adin kwanaki 7 domin mayar da zababbiyar gwamnatin da suka kawar. Dangane da taron da ke gudana a Abuja yanzu haka, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da kakakin ma'aikatar tsaron Najeriya, Janar Tukur Gusau, ga kuma yadda zantawar ta gudana.
Janar Tukur Gusau, a matsayinka na mai magana da yawan ma'aikatar tsaron Najeriya, wani bayani zaka mana dangane da wannan taro na hafsoshin tsaron ƙasashen ECOWAS da kuke ɗaukar nauyinsa a birnin Abuja?
Eh to, kamar yadda ka faɗa, manyan hafsoshi na tsaro na ƙungiyar ECOWAS suna taro a nan Abuja, kuma babban hafsan hafsoshi na Najeriya, General Christopher Gwabin Musa, shine yake matsayin shugaban wannan mitin ɗin. Kuma wannan mitin ɗin ana yin shi ne a sakamakon mitin ɗin da shugabannin ƙasashe na ECOWAS suka yi 'yan kwanakin da suka wuce kan matsalolin da aka samu a Nijar. A sakamakon wannan mitin ne aka umarce su shugabannin tsaro ɗin na ECOWAS su zo su zauna su fito da hanyoyi na wanda suka shafi aikin soja wanda za a iya aiwatarwa a dawo da mulkin siyasa da ke Nijar idan sauran matakan da ake bi ba su kasance ba. Amma abin da zan ƙara shine akwai matakai da dama wanda ake ɗauka a ga cewa an kawo ƙarshen wannan matsala, mutanen nan sun dawo da shugaban da suka hamɓare. Amma idan har ba su yarda ba ko kuma duk hanyoyin da aka yi ƙoƙari na diplomasiya da kuma siyasance ba su kasance ba, to mai yiwuwa za a iya amfani da ƙarfin soja a dawo da mulki na demokaradiyya a jamhuriyar Nijar. Amma dai a halin yanzu wannan shine magana ta ƙarshe, kamar last option kenan.
Wato idan mun fahimce ka dai, ba da an kammala wannan taro za a ɗauki matakin soji a kan Nijar ba, kamar yadda mutane ke fargaba.
A'a, ai za su zauna ne su tattauna su hito da hanyoyin da suka ga ya kamata a bi domin a dawo da wannan tsari na demokaradiyya. Kuma ba wai su za su gaban kansu su je su farma wannan ƙasa ba, a'a, za a rubuta rahoto ne wanda za a kai ma kwamiti na shugabannin ƙasashe na ECOWAS, su kuma za su duba wannan rahoto ɗin su ga abin da za a yi wata ciki, sannan su ba da umarni.
A taƙaice, akwai matakai da dama da ECOWAS ke ɗauka, wannan na soji shine na ƙarshe, idan waɗancan sun gaza shine za a yi amfani da shi.
Wancan matakai na siyasa da diplomasiya da sauransu. Idan har sun ba iya shawo kansu ta wannan ba, to shine za a amfani da ƙarfin soja, wanda ma babu fatan a kai haka.
To yaushe ake sa ran kammala wannan taro na hafsoshin?
Gobe insha Allah, mitin ɗin na kwana 3 ne, sun fara ranar Laraba, Alhamis, Juma'a kuma za a kammala.
Janar Tukur Gusau, mun gode sosai da wannan dama da ka ba mu.
To ni ma na gode.
To madalla. Al'ummar Najeriya da dama sun shiga halin matsi tun bayan soke tallafin mai da gwamnatin Bola Tinubu ta yi domin ragewa al'ummar raɗaɗin halin da suke ciki ko kuma suka tsinci kansu. Gwamnan jihar Borno da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya raba kayayyakin abinci ga al'ummar jihar su 13,000. Ga wakilin sashen Hausa Haruna Dauda Biu da cikakken rahoto.
Sakamakon matsayi da halin da jama'a suka fada ciki na cire tallafin man fetur da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi, gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umara Zulum ya raba kayayyakin abinci fiye da mutane 13,000 a sansanin yan gudun hijira da ke garejin Muna, wani ya da shinkafa da wake da masara zaman irin shuka, matsaban kuɗi ₦5,000 haɗa da tunamin mata. Yayin da yake kaddamar da rabon kayayyakin tallafin, gwamnan jihar Borno ya ce akwai mutane 1,800,000 za su amfana da wannan tallafi a dukkan.
Ƙananan hukumomi 27 da ke jihar Borno. Gwamnan ya ce ɗaukan wannan mataki ya zama dole idan aka duba irin halin matsanancin rayuwa da jama'a suka fada sakamakon cire wannan tallafi na man fetur da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi. Ko shakka babu, raba wannan kayayyakin tallafi da gwamnatin jihar Borno ta yi zai rage irin wahalhalun da jama'a ke fama da shi na matsanancin rayuwar da suka fada sakamakon wannan cire tallafin man fetur ɗin. Gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umara Zulum ya ci gaba da bayaninsa yana mai cewa.
Mun zo nan ne don saboda mu raba abinci ma mutane da ba su da shi. Mu a Borno mun fara ya kai wata ɗaya ba da abinci ma mutane tun lokacin da president ya yi magana a ba mutane abinci don saboda tsadan kayakin da suka tashi dalilin kara farashin mai. To shi ya sa muna nan yanzu mun raba ma maza 5,000 a wannan IDP kan mata 8,300. Mazan sun karɓi a tufa ɗaya da 5,000, mazan sun samu abinci. Ina son tunatar muku cewa wannan abu mun fara ba yau ba ne, tun a fara mun tabbatar cewa mutane suna shan wahala mun fara.
To ko me jama'an da suka amfana da wannan kayayyakin tallafin ke cewa?
Baba Gana Bukar. Alhamdulillah.
Kana jin daɗi ko? Na mun za maka ba kuna ƙarancin abinci a nan ko? Kai daga ina kake?
A faɗin Kwasgam.
Ok, da buwa gurin hijira ne ka kuna? Gurin hijira ko? To Allah ya kare. Yawwa, ya sunanka?
Ali Musa.
To gashi Allah ya sa an baku abinci ko?
Eh, an ba mu abinci, alhamdulillah.
Eh, ya kake ji yanzu da wani abinci da aka baku?
Muna ci da iyalanmu, mun ji daɗi wallahi sosai, Allah ya taimaka.
Kana da yara nan?
Ina da yara.
Don mu yaran ka nawa?
Yara na shida.
Matan ka fa?
Mata na ɗaya.
Na daga ina ka zo?
Daga Bama ne, mutumin Bama ne.
Ok, gudun hijira ne ka
Eh, gudun hijira ne ya kawo ni nan. Ya rage mana wahala sosai, Allah ya taimaka.
Me aka baka?
Shinkafa da wake.
Gudu wai.
Duk da aga.
Na'am, gashi Allah ya sa an baka abinci ko?
Ah, na ga gubna na mamu abinci, alhamdulillah.
Na'am, an baka buhuna.
A shinkafa buhu ɗaya da wake buhu ɗaya.
Kana da yara ne?
Yana da yara.
Yaran ka nawa?
Yara na guda 11.
Matan ka ba?
Mata na guda uku.
Na'am, duka suna nan kuma.
A suna nan.
Daga nan kuka zo?
Da kuma gumshe na Musa.
Kelluwaye?
Chellu mojeje. Gumna gode nyana, alhamdulillah. Kanan da yake zuna kanan da suruna larin da ran da kalakcin guduna.
Wasu al'umman jihar Borno kenan suka amfana da kayayyakin tallafi da gwamnatin jihar Borno ce ta soma rabawa kafin ta aishi na gwamnatin tarayya. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
A gaida Haruna Dauda Biu da wannan rahoto.
Shin ko kun san cewa ciwon kai ya kasu kashi-kashi? Akwai ciwon kai gama gari wanda gajiya ko rashin bacci ko hutu ke haddasawa. Akwai kuma ciwon kai wanda ke zuwa sakamakon wasu cututtuka ko kuma ya zama alama ta wata cuta kamar hawan jini, zazzaɓin cizon sauro, typhoid da sauransu. Sai kuma akwai ciwon kai mai tsanani da ake kira migraine wanda ke zuwa da alamu daban-daban kuma yakan iya yin tsanani sakamakon haske, ƙara ko kuma ƙamshi mai tsanani, kuma yakan ɗauki tsawon wani lokaci kafin ya yi sauƙi. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai yi magana ne akan ciwon kai mai tsanani da ake kira da migraine a turanci. Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Muna tare ne da Dr. Muslim Bello Katagum da ke aiki a shahararren asibitin Ni'ima da ke Azare a jihar Bauchi, inda ya yi mana cikakken bayani game da ciwon kai mai tsanani da ake kira da migraine, inda ya fara da bayani kamar haka.
Migraine ciwo ne mai tsanani wanda yake damun jama'a da yawa, wanda amma kuma da jama'a da yawa ba su san cewa suna da wannan ciwon migraine din ba, saboda suna ɗaukan shi a matsayin kawai ciwon kai ne na yau da kullum, sai su je suna ta shan paracetamol ko su Panadol ko ibuprofen ko su diclofenac, sai su ji dama dama, amma kuma bayan kwana 2, kwana 3, 4 sai kasance wannan ciwon kan ya dawo. Kuma abunka da ciwon kan migraine yana da kamanceceniya da wa'insu cututtukan da aka dan sani yau da kullum, kamar misali malaria, dan shi ma yakan iya zuwa da ji kaman amai, yakan zo da amai, yakan zo da irin su dan jiri, yakan zo da rashin jin daɗi. Sai ga mutum ya sha maganin malaria, ya sha maganin ciwon kan, ya sassauta masa, amma kuma wannan ciwon kan shi bai bari ba, bai kuma tafi ba. To wannan yana cikin manyan manyan alamun migraine. Wannan ciwo kuma na migraine ba wanda ya isa ya ce ga asalin abin da yake jawo shi, sai dai amma ana saka ran akan same shi daga family history.
Wato in ya kasance cewa a 'yan uwan mutum, musamman iyaye na mutumin da yake da migraine, ko kuma a ce kakanni ta gurin uwa ko ta gurin uba, ko a zo a ce sisters ko brothers, ko a ce cousins, wato 'yan uwa kenan ta gurin uwa ko ta gurin uba, ko ma kakanni ko kuma su baffani ko kuma su gwaggo. So in ya kasance akwai wanda yake da irin wannan ciwon kan na migraine, to ba abun mamaki ba ne mutum zai iya ɗauka. Amma musamman an fi gani ne ga wannan iyayen shi, musamman uwa ko uba suke da shi, ko kuma wanda ya kasance suna uwa ɗaya ko uba ɗaya, ko wanda suke uba ɗaya suna iya da irin wannan ciwon kan, ko kuma tana da irin wannan ciwon kan, to su ma za su iya samun irin wannan ciwo na migraine, wato ciwon kai mai tsanani kenan. Amma bayan family history kuma akwai wasu abubuwan da in mutum yana da migraine din to yana saurin ɗaga shi, musamman abin da ya hada da tsananin ƙara, ko da ma ba mai tsanani ba ne, ya kasance mutum yana zama ko ta a ce kusa da kasuwa ko inda akwai ƙara wanda yau da kullum yana yawan damun shi, to ina da migraine zai saurin damun shi. Haka ma kuma ya kasance akwai haske a guri, ko kuma rana, ko kuma tsananin zafi ko tsananin sanyi, ko ya kasance cewa akwai mutum yana tsananin yawan yin bacci, ko kuma da baya samun hutu ga baki ɗaya. To duk wannan dai they are common causes din da za su yi daga mutum migraine. Haka ma kuma ga wanda in ya kasance yana da hawan jini, ba abin mamaki ba ne in yana da family history na migraine sai kuma ya haɗu masa guda biyu. Ga hawan jini daman yakan zo wani lokacin da ciwon kai, to sai kuma sai migraine sai su zo su haɗu. Amma however ba wanda ya sai ce eh ga asalin abin da ke jawa migraine, except sai da a ce maka family history, ko kuma a zo a ce maka in an samu some changes a hormones, wanda hormones din kuma wa'insu sinadarai ne na jikin ɗan adam wanda suke taimaka mana abubuwa da yawa na yau da kullum.
Menene ma alamomin ciwon kai mai tsanani wato migraine?
Phases ne guda huɗu, ko mu ce akwai mataki-mataki guda ɗaya, biyu, uku, huɗu wanda suke taimakawa mu gane. Muna da prodrome, muna da aura, muna da headache, muna da postdrome. So wannan prodrome din phase din farko kenan, ko in ce mataki na farko kenan wanda yake zuwa wa mutum, wanda zai kan fara ne da kaman jin gajiya, sai ka dan fara jin jiri kaɗan kaɗan, sai ka fara jin wani iri, sai ka ji kawai baka dan jin daɗi na wannan lokacin. To wannan baya dan wuce minti 20 zuwa dan minti 30. So shi kuma aura din shine yayin da yake so ciwon kan ya zo amma bai zo ba, amma daga ji ka san ciwon kan nan da minti 15, 20 ko 30 zai fara zuwa maka. To a lokacin ne za ka ga mutum ya dan fara rashin sa himma akan abin da yake yi, sai ga mutum yana Allah Allah ya kammala abin da yake, saboda ya san ciwon kan in ya zo ba dole ya bar shi ya ci gaba da abin da yake yi ba. Haka ma kuma za ka ga mutum ya dan fara jin jirin ya dan ƙara yin yawa, wannan sai ciwon kan ya dan fara ta wuya kaɗan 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 haka. To daga nan sai ga abin ya ƙara bayyana, ya ƙara yin yawa. To wannan aura ɗin nan shi ma yana taking about 15 to 20 minutes ne. Sai kuma na gaban shine headache din, wato shi asalin migraine din kenan, sai ya zo maka a wannan lokaci, wanda in ya zo kuma in dai mutum ba ya kiyaye ba sai ga ba yanda za a iya yin magana, ya yi rubutu, ya yi karatu, ko kuma ya yi wani abu ma daidai ga cin abinci, wani ma in ya riƙe shi ba zai iya ba, ko motsi ko me baya so ya yi saboda tsaban tsananin wannan ciwon kan. The only thing da yake so ya yi shine ya samu guri ko ta samu guri ta kwanta, ya kasance sun yi shuru kuma sun ji guri mai shuru, guri mai iska. So wannan shine dai abubuwan da ko in ce daga cikin manyan manyan alamomin shi. Wani sukan zo musu kuma da tsananin ji kamar amai, wasu ma har sai kasance sun yi amai, ga ciwon kai, ga kuma jin aman, ga kuma yin aman, sai kuma kasala ya zo, sai mutum ya ji rashin daɗi sosai, sai wani yana jin kunci, wato kamar depression kenan. Ta duka yana aukuwa ga mutumin da yake da irin wannan ciwo na migraine din.
Menene bambancin migraine da kuma ciwon kai na gama gari ko kuma headache a turanci?
Shi kan shi migraine din ana considering din shi a matsayin form of headache ne, wato shi ma wani fanni ne na ciwon kai, saboda ciwon kai yana da fannuka daban-daban daban. To migraine wani fanni ne na wannan ciwon kan. Sai sa duk lokacin da aka ce mutum yana da ciwon kai wanda aka gano cewa wannan ciwon kan ba wai daga irin su malaria ba ne ko su typhoid ko kuma gajiya ko kuma wani makamancin haka, to akan yi tunanin cewa eh, migraine ne, saboda shi migraine yana da tasiri sosai a cikin al'umma yau da kullum. Kuma babban abin da zai ba da mamaki ma shine akalla mutanen da suke da ciwon kai, to za mu iya cewa kashi 20 ɗinsu ciwon kansu saboda migraine ne, amma kuma suka dan sha maganin da wanda bayi da migraine ya sha sai ga ya dan musu aiki na wannan lokacin, sai dai amma shi zai dawo. Saboda haka mu gane cewa da ciwon kai da shi wannan ciwon kai mai tsananin dukansu abu ɗaya ne, sai dai kawai ɗaya yana ƙasan ɗaya, wato migraine yana ƙasan general headache. So headache ɗin nan shi ma kuma akwai other forms ɗin shi, to migraine kawai dai wani daga cikin ire-iren wannan ciwon kan ne.
Kamar wasu irin illoli ne ciwon migraine ke iya haifarwa?
Mutumin da ya samu irin wannan ciwon kan ba zai iya sa himma da ƙwazo akan yin wani abu ba, kama daga aiki ne, karatu.
Ne, tuƙi ne, a'a rubutu ne, ko magana ma mutum ba zai iya ba. So kai kenan in ana bukatan shi ya wani abu mai muhimmanci a wannan lokacin ko a wannan, ba abin da zai sa iya, saboda wannan tsananin ciwon kai yana hana sakat. Wayansu ma yakan hana su bacci, wayansu yakan hana su karatu, yakan hana su cin abinci, yakan hana su wanka, yakan hana su yin komai. To kaga mutum ya kasance baya yin ko ɗaya a ciki, to kaga akwai matsala. Daidai ga sallah ma mutum in yayi wasa sai da ya shi a kwance, saboda wannan ciwon kan ba irin wanda zai iya sa shi wani abu ba ne saboda tsaban tsananin shi. To wannan ya cikin manyan manyan illolin wannan ciwon kai na migraine.
Kamar suwaye suka fi cin karo da migraine?
Bincike ya nuna cewa dai yawanci mata ne, musamman wanda suke daga shekaru 14, shekaru 15, 16, wato wanda suka dan fara girma kenan, har zuwa shekaru kamar a ce 36 zuwa shekaru 40. However, maza su ma sukan iya samu, amma zai wahala zuwa can kaɗan shekara 40 yayi sama yana da migraine. Ba ina nufin cewa ba a taɓa samu ba, eh, akan dan iya samu, amma yakan yi wahala a ce ɗan shekara 40 yana da migraine. Amma ba abun mamaki ba ne daga ɗan shekara 13, 14 har zuwa shekara wannan 37 zuwa 40 ɗin nan a ce muka yana da tsananin migraine, musamman mata. To suna mata kuma dalilin da ake tunanin cewa eh nasu zai iya fin yawa, akwai hormonal changes, wato na sinadaran da na faɗa kenan, wanda in suka canza ko kuma suka ƙara yawa ko kuma suka ƙara hawa suka yi sama, irin su serotonin tare da sauransu haka, to sukan iya samun wannan changes ɗin nan. Sai sa yayin da mace take al'ada, wato menstruation kenan, suka samu tana samun tsananin ciwon ciki, wannan sai ta zo mata da ciwon kai, wani abu muna irin shi wai menstrual migraine kenan. To ga al'ada ga kuma migraine sai haɗu a lokaci ɗaya, amma yadda ta gama wannan al'adan sai wannan ciwon kan migraine ɗin nan sai shi ma ya tafi. So ba ma zallan shi ba, sai sa.